9 ga watan 9, watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1445. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon yi mana dace da muwafaƙa a wannan watan da sauran watanni na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Maganar mu dai ci gaba ne, nauyi take da ita. In aka ɗauke ta ƙarama sai ka ga ana buɗa ta ta yi faɗin da ba a ma tunanin faɗin haka. Wato sirrorin watan Ramadan. Ba ana magana kamewa daga ci yayin da alfijiri ya kullo zuwa ainihin lokacin da rana ta faɗi. Kusan duk da yawan mutane wanda suka ɗauka azumi. Yanzu dai kan alfijir ya bullo, mun tsaya daga cin abinci da abin sha. Yanzu rana ta faɗi, maza maza sunna ne a je a ci dibino ko a samu ruwan sanyi a sha ko a haɗa ga dibino ga ruwan sanyin ya samu, in ma da ƙarin wani ɗan ice a sake ƙarawa, ana murna mun yi azumi, mun yi azumi. Mallam, in fa azumin ka ya ƙare a haka, kusan ka yi haya gaga ne a watan azumin ka wuce. In dai burinka kawai wannan sahur ɗin, ka yi sahur an tsaya daga cin abinci. Masha Allah, muna azumi, muna azumi. Rana ta faɗi, mu Ahlus sunna ne, maza mu yi buɗe baki, maza mu yi buɗe baki. Ni ƙarewa ma saboda taimakon mazan nan ga dibino aljihuna a ɗan tattaɓa. Allah ka ba mu lada, Allah ka ba mu lada. Shi kenan wannan shine azumi a wurinka? Shi kenan azumi a wurinki? In fa ba sa'a ba za ka taɓi. Amma ga kaɗan daga cikin bayanai in Allah ya yassare maganan ta fito. Azumi dai kuma sane ne ba, an shirya shi ne don taƙawa, don a samu taƙawa. Ka ci abinci a wancan lokaci, ka kame abinci daga wannan lokaci, a rayuwarka me ka gyara? In ba mai da hankali fa ba babu. A azumin ma da ƙamuya muya ka ƙare. To ina kuma maganan a samu taƙawa? Cikin zunubanka wanne ka samu tuba daga gare shi? Cikin ayyukan alkhairi da kake karantawa, ka san kaza alheri ne, ka san kaza alheri ne, ka san kaza alheri ne, a wannan Ramadanan me kai? Wanda kake sa ran Allah zai kusanta ka zuwa ga Allah daga waɗannan ayyukan. Lamarin alhamdulillahi da saura da Allah ya sa ba huɗuban ƙarshen watan azumi ne ba. Muna tsakiya. Lokaci bai wuce ba. Tsakaninka da ranka wanda kuke kamfani ɗaya. Tunda rai da mutum kamfani ne aka haɗa. To kamfanin gaskiya akwai macuta a ciki. Akwai macuta, matuƙan cuta a cikin kamfanin. Kuma ba yadda za a aikace ni na janye jari na. Haka Allah ya haɗa ku daga nan da kai da ranka zuwa lahira. Ga kanan ga tanan. In ka sake za ta cuce ka. Bayanin tana can inda aka yi. Kana iya bin bayanin ran da irin yadda ake mu'amala da ita. Amma dai yanzu ka kalli rayuwarka maza maza a watan azumi kafin ya ƙare. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna gode masa, muna neman taimakonsa. Allah, muna neman gafararsa. Muna neman Allah ta'ala ya yi mana katanga daga sharrorin rayukanmu masharranta. Kuma Allah ya yi mana wata katangan ainihin daga sakamakon mugayen ayyukanmu. Don duk abin da muke gani sakamakon mugayen ayyuka ne. Wanda Allah ta'ala ya shiryatar da shi, ai ba mai batarwa a gare shi. Haka ko wanda Allah ya batar, shi kenan ba wani mahaluki da zai iya shiryatar da shi. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah.
Allah kuwa shi kaɗai ike, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah, Annabi Muhammadu jakadan Allah ne. Allah, muna roƙonka ka daɗa tsira da aminci a gare shi da sauran manzanni da sauran annabawa da manzanni da alayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tsarkaka. Ya Allah, ka daɗa wani babban yarda bisa sahabban Annabi gaba ɗayansu da wanda suka biyo su da kyautatawa zuwa ranan da za a yi sakayya. Allah ka amince musu amincewa mai yawa. Bayan haka, jama'a musulmai, wa shahru Ramadan, yadda dai kuka sani yadda muke ciki, wannan wata na Ramadan fursa, wata dama ce, idan ta wuce babu wata, sai dai Allah kai mu baɗi. Limazidin min al-ihtimami bi tarbiyatil ahli, don ƙara tarbiyyan iyalai. San kace tarbiyyan iyalai ka gama, sai dai in an gwagware wal auladi da yaya. ‘Ya'ya na cikin ahlu. Wata ne wannan na tarbiyyan yaya. To kaga daga cikin sirrori sai ka duba yau a ‘ya'yanka, kai za ka yi wa kanka hisabi, ni ne zan wa kaina hisabi akan ‘ya'yana. Wani ci gaba na samu a ‘ya'yana da matana da suke ƙarƙashina, wani ci gaba ka samu a ‘ya'yanka a wajen ɓangaren addini na duniya da na lahira? Idan fa baka samu abin da ka samu ƙari ba daga Ramadana gaba ɗaya, baka samu ƙaruwa ba. Ka dai sha yunwa idan kana ƙiyamun laili, ka hana idon ka bacci. Don kuma ba ka yin shi kenan. Dole ne wannan maudu'i nukuta ce, masu ɗaukar nukuta dole ɗauki wannan, ba nukuta ce mai zaman kanta. Wanne ci gaba kaga ka samu a ‘ya'yanka? Dama ce ta samun tarbiyyar ‘ya'ya, tunda mafi yawanci ma aka rage ayyuka. Da rana kana tare da su, da daddare kana tare da su, haɗuwa da su ya fi sauƙi a wannan lokacin. Alal birri, kaga ka koya wa ‘ya'yanka aikin alheri, iya ka ayyukan alheri, wal ihsan, da kyautatawa, wattaqawa, da tsoron Allah. Abu nawa? Uku, kowannensu daban yake, sai kai masa karatu daban. Kaga dai ka san me birru, taimakawa mutane ko hissan wa ma'anan. Ka koya wa ɗanka haka, bar kai ka iya shekara da shekaru babanka ya sha wahala a kanka. Ihsan, gyara tsakaninka da Allah. Ka dubo tsaka ba yau ana magana tsakaninka da Allah, ka kyautata, anta abudallaha ka annaka tarahu. Ko ba shine ihsani ba? Yaya ƴaƴanka a wannan watan ka same su a haka? Ya zan kafin ka tashe su daga bacci ko da daddare sun tashi kafin ka tashi? Kuna ji na da alama. Kana samu yau ɗin nan zaka, yanzu nan zaka yi wa kanka hisabi, ranka ma ta gama hisabin yanzu. Shi in dai wannan ɓangaren ne, ni ban ci nasara ba, ban samu karuwa ba, saboda kullum yana taso su, kullum sai na taso su, nakan ma taso su suna cije-cije. Ba dama dai a ce min ba za a tashi ba, banda wanda za ka tashe shi ya samu wani lungu ya sake koma ya sake kwanciya shi, ka san baka ci nasara ba a tarbiyya kwata-kwata.
Da ka samu a ce yau ga ɗanka yana tsoron Allah, kaman ina ganinsa, ya iya kawo hudurul qalb, ya kawo zuciyarsa. Da kansa kila kaddara ta kaddaro za ka wuce ɗakinsa ko inda suke wuce, ce ka ga mutum bari ya tashi lokacin da yanzu zai ƙare. Sai ka ji kaman kai ikewa. Lokacin nan yanzu zai ƙare, yanzu da za ka ji an ce ma an fara tarawihin nan, ni bari mu matsa kusa da masallaci sai kun ƙaraso. Ko matanka, iyali aka ce ka annaka tarahu, duk da kai ma kana buƙatan wannan. To amma dai a watan an ce wannan shine ƙarin abin da shine sirrin daga cikin sirrorin Ramadana. Ka annaka tarahu shine ihsani. Wannan na ƙarshe takawa, zaka ga takawa shine bin abin da Allah ya ce da barin abin da Allah ya hana. Yaya abubuwan da ka bari, yaya abubuwan da kake aikatawa, ka samu ‘ya'yanka a kai? Idan ba mu ci nasara ta wannan ɓangare ba, ya dattawa khasa zuwa ga samari amma da ‘yan matan, ba mu ci nasara ba a Ramadana. Bana Ramadana ma za ta zama irin tabara. Ta zo ta gangara, Allah dai ya san abin da ke ciki. To wannan ma gata nan za ta sauta dai. Kuma ana cikin mutum na da shakkar tabaɗin nan. Tabaɗi. In ma kowa bai shakka, masu furfura wanda haƙori suka faɗa fiska ta canza sun fi kowa shakka. Yaran ma ba suna shakkan zuwa baɗin, tunda mutuwa ake. Wannan nan muka binne baban Allah na Alhaji Kabiru kullum yana nan. Nan ka wuce wannan har da na ga wani ɗazu a nan sai na ce, a Alhaji Kabiru ne ya dawo. Ya abu nan ya je ɗazun da na gan shi sun sosai kamar na ce, a yake ce Alhaji Kabiru ne ya dawo. An kawo gawan sa mutu ba a sani ba, akwai wani wata ya ɗaya daga cikin yaran masallacin nan shi ba san mata mutu ba. Ana zuwa za abu ne aka ce ga wannan a haɗa ita ma a yi mata sallah. Tare suke, yar wani ce, ce gaskiya ne tare suke. Nawa aka shimfiɗe shi aka ɗauko yarinya ba ta kai budurwa ba. Tana dai dab da haka. Aka tarkata aka tafi, kasan ba maganan tsoho ba maganan yaro. Illa dai kawai me kai baɗi kam muna shakka baɗi mutuka, muna sa rai amma kuma muna shakka. To don haka nan abubuwa guda nawa? Uku. Na ɗaya birru, amma dai za ku bayar da shi a Hausa ma kowa kai kansa ke wa karatun nan. Na biyu isa, na uku takawa. To shi za ka yi supervising a ‘ya'yanka yau, a iyalanka. Ka ɗauka kai ka kai, ko kuma ka faro da kanka. Amma dole ba kanka kaɗai ba, in an tambaye ka kanka sai an tambaye ka ‘ya'yanka, sai fa an tambaye ka iyalanka. Allah shi gafarta malam. Tabbas ba za ta tsaya tambayoyi a kanka ba. Ka yi sallah, ka yi azumi, ka kyauta, ka yi menene, ka yi menene, iyalan amanar da take hannunka fa. Na barka nan. Wa targhibuhum, da yadda za a kwaɗaitar da su fi sadaqati. Wa tadribuhum ala siyam, da horar da su akan sallah. Ba a tafiya da iltizami in banda ba na kuma ko kun fi fahimtar iltizami. Mai iltizami lazimin wannan an ce a kyautata musu, a koya musu sadaka, a koya musu kyautatawa. Kyautata magudu na battaku, tunda akan Allah na tsaya. Ban yi magana tsakanin mutum da dabbobi ba, ban yi magana da wancan ba, wucewa dai kawai. A zo a samu takawa. To wannan irin ba abin kyautatawa, wannan kyautata mutum ya duba ya dinga duba ya suke. Shine akasin lazimin da nake so in ce, sai ka ga idan ma kana kyautan ƴaƴanka haushe suke ji. Mutumin da yake da abin hannu, Ya yi karatunsa gwargwado, ya san Allah a irin saninsa, ya san manzon Allah daidai da abin da Allah ya sauƙaƙa masa ya sani, ya san menene. To in ya tashi yana sadaka, za ka ga ‘ya'yansa suna ɗaukansa mahaukaci. Matansa suna haƙe da duk mai zuwa ya karɓi wannan kyautar. Kai fa ce ya ishe ma zo ɗauki kaza. Kai ba ta kai martabar ka je gidan mutum ba, amma matarsa ta ji labari ya ɗauki kaza ya baka, to kun ƙulla. Wannan malami, wannan azzalumin, duk ya ɓata tunanin mutane, yana sanya mutane suna almabazzaranci da dukiyarsu. Mu ga mu cikin wahala, amma ba banza ba wofi. Na san da irin wayannan. Kuma bai kamata kuma ku rufe tunanin ku ce ba ku san su ba, ba ku san ana yin haka ba. Duk malami a addini, ko da baya karɓan abin hannun kowa, to ‘ya'yan attajirai da matan attajirai suna haƙe da shi. Wannan malamin na Allah ne, wannan malamin na kaza ne. Ba ta taɓa jin motsinka a gidansu ba, ballantana muryarka. To amma fa matarsa na haƙe da kai. Don menene mutumin nan yana tare da kai, baka yi musu masa bayani ya dinga ɗiban dukiya yana ba ‘ya'yansa, yana ma ba matansa? Kullum maganar ka kenan a taimaki addinin Allah, kullum a taimaki addinin Allah. Babu azzalumi irin wannan. Gashi nan kuma mijinsu sun ɗauka da gaske kake. Wannan ba komai. Illa ka ce kai da iyalinka ya kasan yadda za ka zauna da su. ‘Ya'yanka na haƙe da na ‘ya'yansa na haƙe da kai. Duk sharrin duniya suna shirin su mulmula su ɗora ma. Wannan ba komai. In dai wannan addinin ne na musulunci, wallahi ba za a iya rusa shi ba. Za dai ku iya karya wanda za ku karya a addini. Saboda zunubansa zai iya karyewa, za ku iya ji masa ciwo tun da duka yau da gobe. Yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe zai jima. To amma ba zai yi illa a addinin ba, kuma ba zai yi illa wannan abun a ibadarka ba. Don haka kayanka na cikin tsaro. Aikinka da ke in gaske kake yana cikin tsaro, ba mai taɓa shi. Illa dai la yadrunakum illa adha. Dole ta ta'azzauna bihim. Dole ka cutu da magana amma ita. Amma kai kuma ka ɗauke ta bakin komai, ka batta. Za ka ga sakayya a rayuwarka. In ma an ba a saka masu a rayuwarka ba, za a saka masu. Wannan ba aikinka ba ne ba. Annabi ma ya ce, Allah ya ce wa annabi, kada ka jira wai sai ka ga abin da za a yi musu. Aiki aka sa ka ci gaba da aikinka. Muna gani tabbas sun cuce ka, amma ba ka da hakki a kansu, ba ka da komai a hannunsu da za ka iya hukunta su, ba ka da shi. Za ka nan ɗora kan aikinka, wannan an riga an gani. Kai, ba mai daɗi irin addinin musulunci. Wallahi in kana bautan Allah, ka saki jiki ka ci gaba da yi. Kada ka yi tunanin za ka fasa. Hatta ya atiya kal yaqin. Har ran da za ka ga mala'ika ya ma sallama ya ce, "Assalamu alaikum, ni ne mala'ikan mutu." Masha Allah, barka da zuwa. Nan kuma abun da za a yi can haka daban. Wa targibuhum, da kwaɗaitar da su, susuwa. ‘Ya'yan nan fa yanzu maganin hurba a kai ne. Wa'annan daga cikin sirrorin azumi, kwaɗaitar da ‘ya'yan nan fi sadaqati. To kun san kuwa attajirai mujazi, bana nufin attajirai masu irin manyan kuɗin nan ba. Attajirai mu a wurin mu attajirai ne, muna kallon su masu kuɗi a wurin mu. In an magana mu ce ga wani nan, ga wani nan, ga wani nan masu kuɗi ne. To wayannan masu wannan yan kuɗin da ba sa ka kara sun karya ba, attajirai sai kun yi da gaske tsakaninku da iyalanku.
Da tsakaninku da 'ya'yanku. Sauran wanda ma shi yake ganin ba attajiri ne ba, tunda dai wanda Allah ya rufa asiri ya du attajiri ne. Wa tadribuhum ala siyami, sannan horar da su akan wannan azumi. Mu zami ƴaƴaye yanzu sai ka tarar ba sa ma azumin nan ba. Wani azumi ne can da aka yi, ina ga ya kai ko muna shekaru ne ko muna nan ne, janaza muka je wata anguwa saboda ƙarancin anguwan. Gangare gangare, wani wurin gangare malam an haɗo jana'izar tun da mahaifiyar mutumin kirki ne. A ganin mu gwargwado ta ko ina jama'a sun barko, sai ga wata zugan samari ana neman su wajen 30 ko ƙasa da haka suka zo a buge. Hatta kaman ba sa ganin mutane. Wai kaiwa ne, ina ne gabas? Ashe ba suna magana ne a ɓoye ba, a'a, ba su ma sun mai kamar ba san ma mai suke ba, tunda muna tsakiyar su. Ina ne gabas? Sai ce nan haka ne. Yanzu nan za a je a yi sallah, ce kai kai haƙuri ka bari kawai in suka yi mu ma mu yi wurin. Ba sai mu bari inda suka saba fiska ba, mu ma mu sa fiska wajen. Da ya yi ce kaiwa ne, mu ji tsoron Allah, ka fasan baka azumi. Ni ma ba na yi. Duk zuganmu nan ba mai azumi a cikin mu. Ce kai ka bari, ka bari kawai in suka yi mu yi. Suna laifi. Duk ƴaƴan musulmai ne. Ba sai na ce ƴaƴan Hausa ne ba. Tsakiyar mu ne haka suke. Wa'annan na tabbata in dai bai karu ba, tun ba sa bai raguwa. Wata raguwa ta ku zo ku gani. Tunda in kana zaune a ɗaki kai kana ganin duniya lafiya lafiya, komai na tafiya daidai. Amma wanda ke tafiya don na zaune gaskiya ne bai ga gari ba, bai sa abin da ake a gari ba. Illa wani abu da aka yi a gabanka wata kaddara ta kawo shi, shi ne za ka fahimce ana wani abu. Tashji'uhum ala kasrati dhikri, ƙarfafa musu gwiwa akan yawan zikiri. Jama'a, yawan zikiri. Har ko karan kanku masu zuwa zikiri, akwai wallahi mutumin da yake zama abun tausayin ya shiga masallaci. Sai rasa me zai yi. Mutanen mu fa ban ina ishewa ne, sai dai ban yi adalci ba. In yi shigo cikin masallaci sai ya zauna, sai ya haka. Bakinsa yaya? A rufe. Ya yi haka, ko zai ga abokinsa ya shigo su tafa. Ya yi haka, ko zai ga wani wanda ya sani. Can wani wanda ya sani in yi shigo dan da rasha Alhaji kai maka yaso ina gajiya, lafiya kalau, lafiya kalau, gajiya. Ai saka saka saka. Haka zaka ji sabon in an bar lasafi kana haka take tona asiri. Har nan. A sahun farko. Zikirin ba a san menene wai zikiri ba. An sani ba a ɗauke shi zikirin ba ne ba. Ko hanyar da zikirin ya je gare su ba san shi ba. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi. Ko wani abu mai kama da irin wannan, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in. Yanzu na ina cikin wannan zai wahala a cikin yan 20 zuwa 30 in ka samu mutum 100 a masallaci sai ka samu 5 ne suke wannan. Shin akwai wanda yi mulahazan haka? Haji kun yi shiru. Ba kuna gane magana ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh? Maganan irin wannan maganan zikiri.
Ko masallatan wani cikin gari haka muke fama.
To, duk kusan masallatan ka gani nan ma ga muke masallaci ballantana kuma can inda za mu yi magana tun da mai ka faɗi laifinka. Ba za a ce in jifa ya tsallake ka ya faɗa kan kowa ba, in ka ya faɗa kan kowa. Allah yadda ya je ya tsayar da kai jifa, to Allah ya tsayar da ƴan uwanka ma daga wannan jifa. Amma muna da matsala. Shikenan sai a dawo to ballantana mata. Allah ma albarka da wannan tunawan da kai, tunda in ka tuno har kai magana akwai ƙarfafa min gwiwa. Ƴaƴan kufa idan aka ce assalamu alaikum, Ya ake sallama ma ne yau? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko assalamu alaikum wa rahmatullah, shi muka fi yawan yi ko? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mun gama sallah ko? To sai an samu daga cikin malamai irin dottawa a malaman yana riƙe da bulala yana kabbir. Kabbir. Mutum 20 in a misalin da a ce a makaranta ne, makarantar nan waɗanda ke zuwa ba su iya control mutanen nan matan. Haka za ka ga masallaci ne, ga sai da ta yi alwala, ga sai da wani ya tsaya a ƙofan masallacin yana cewa shiga da waccan ƙafa, ke fito, shiga da waccan ƙafa. Da na so a shiga da dama ba. Har wannan shiga masallaci sai an tsaya a ƙofar masallaci a ƙofar sai shiga da waccan ƙafa, shiga da waccan ƙafa, sa safarki, shiga kaza, shiga kaza, shiga kaza. Kaga karewa sun san suna cikin masallaci. Amma inda duk aka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ba abu da zai ce wance kaza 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 kaza, wance kaza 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 kaza, mi ko min kaza ina kaza kaza, to ai ke ce kaza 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 kaza, shewa da ihu a ɗakin Allah. Ce kai, anye kuwa za mu je aljanna da irin wannan sallar? Ba mu ba muka yi ai muke yin ihu, balle uwa uba ni da na taro su. Kaman ce kai ku tarwatse, ba zan iya ba tsakani da Allah. Gini ko da aka yi na makaranta ba matsala, kawai a zo da ka tafi na rusa shi mai da shi duk masallaci. Shi ne wanda na san wannan kai wannan ko ba da ko abin tsiya na ga ana yin shi, Allah zai kawo mai magani. Da kwana a tashi. Amma wannan me nake zato za a mayar da ita? Mayu ma sun fito da mai tasso a fili. Makaranta ce aka ce za mu yi makaranta, za mu koyar da Qur'ani, mu koyar da addinin musulunci, mu koyar da kaza. Suna da wani maitan abin da suke haƙo da makaranta. Allah ka sa mana hannu, Allah ka taimake mu. Idan baka sa mana taimako ba, ba za mu ci nasara ba. Wannan shine maganan iyyaka na'budu. Wannan aiki a baki dai in Allah da muna yi saboda Allah ne, Allah ka sa haɗi zuci. Kuma kai muke nema ka taimake mu akan wannan hanya na bayar da tarbiyya. Wannan. To sannan ka dawo wa tilawatul Qur'an, ka haɗa shi da zikirin kawai. Amma ƙwandama a ce tilawar Qur'ani. Me tilawar Qur'ani da dama hadda aka ba su fa. Shin in aka baka hadda ka zo ka dage kai ta masallaci kana da lada? Ko karatu kake na Qur'ani nan na neman lada? Ko karatu kake na mu bar wannan taune taune duk mu haɗa karatun Qur'ani ana yi ne don neman lada kawai. Mu gyale magana haka. Tunda menene zaka samu wanda ya zo karatu ba na addini ba. Daga yi mamakin ɗalibai. Ana assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai ɗalibi ya ɗauko risala sai janyo ka baya biya min nan. To shi kuma tasbihin ba. Malam Suleiman faɗa min nan biya min nawa karatun ne in tafi. Abbasu biya min karatun ne man tafi ce kai yanzu tasbihi ake. Malam Yusuf ga ya min nan ni hau kaza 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 ɗina. Bai bari su ko sai tasbihi. Kasa wannan ba karatu ya zo yi ba. Ba addini zo yi ba. Yana karatu malamai da tarbiyya. Wannan ba za su samu abun arziki a gare shi ba. Alheri ba zai zo daga wannan ba. Idan misali aka ce to a'a mu koma can. To idan ya ce an aka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, tunda muna magana tarbiyya ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. A ina inda malaminsa ke zama? Faɗa min filaccan. Waccar Alhaji ta ƙarshen can. Yawwa. Ta kusa da can. To ka san daga nan inda zai fita da gudu zai fita bai san ko akai duka kauce ka bashi.
Haka zai taka ka ya dafa wancan ya tsallake wannan, ina murmushi ina yi tsalle in yi gauri ya ma cushe je can wurin ya zauna. Ni ne farko. Mun kowa bai san haka ba, Ibrahim ya san haka. Amma kakka faɗi sunaye. Tarbiyyar annabi ma balu qaumin ya fa'aluna kaza. Me isa mutane kuke yin kaza? Yau kuma sai aka juya ake gaya wa da annabin kenan, me yasa shi annabi yake habaici? Me yasa annabi yake mana habaici? Ka fito ka faɗi mana asalari. Annabi da habaici? In ka ce musu haka, me yasa mutane ce da ni ake? Ni ne na yi. Habaici ake min. Shi Allah sarki gabo. Allah ka shirye mu gaba ɗaya. Dai ka ca mutane ga aikin alheri shi kenan, daga nan kun kulla da mutum. Abin da isawo kansa zai yi daga gida, abin da ke zuciyarsa, to dole shi za a yi a masallaci. Kana so ko baka so. To sai dai za a daɗe wannan dole taka ba za ta samu ba. Za a waye gari kai baka samu bugun buƙata ba, ka zo ka kare rayuwarka a banza da sunan ka zo karatu, amma ba za ka samu albarkan wannan karatun ba. Kwata-kwata Allah ba zai sa ma albarka a karatunka ba. Tunda baka jin magana. Abin da ka shirya kanka shi ne daidai, to shikenan je ka. Ai iyayenmu na farko su ce, oh, je ka abunka. Mun taso mu a gaban sa kai ce in kai masa kaza iya kai ce masa wani tashi ka fita. Idan ɗalibai ba su fitar da shi ba sai haɗa kayansa. Ya ɗaya bi littattafansa daga zauren. Ana Allah iga ce a'a, kawo littafin ka ce a'a, bar min su yau. Sai shiga gida ka ku tafi. Allah zai fidda ku daga gidan. Shi ba kamar irin mu ya zo kana min gaban ya san ce jami'in tsaro, a kira min jami'in tsaro a wuri kaza, a je a kai kara wuri kaza, ce su ba idan su kai ka kara ta ake sun barka da Allah, ka je ka gama jara'a ka kun ba zai kara yi mu karatu ba sai ran da kuka tsaya wannan mutum idan zuwa. Je ka faɗi duk abin da za ka faɗi. Bai ce ma komai ba, kuma irinsu za ka gani zai wahala ka shekara baka shiga bala'i ba. Sai dai in Allah ya jarabce ka kakan shiga bala'i baka san ka shiga bala'i ba. Sai ka baka sake samun irin wannan, nan zaka zauna bala'in ka ba za ka tuba ba har zuwa ga Allah, har ka koma ga Allah. Shi ya baka. To saboda haka nan wasa'iru ta'ati da sauran dai ayyukan da'a, kullu zalika yasiru fi tarbiya. Dukkan mu'amalolin ‘ya'yanka ya cancanta ka tsaya sun zamo cikin tarbiyya. Alwajibati fi kulli hali. Li'anna nufusa ladaiha isti'dadun fi ramadana. Dalilin abin da yasa an ce masa lokaci ne, Ramadana na fa ba irinta, a duk abin da ka samu zaka aikata ba irinta, ko tarbiyya zaka bayar ba irinsa. Li'anna nufusa ladaiha isti'dadun, rayuka na da tanadi fi ramadana akthara min gairihi, sama da wani ramadana. Wato fahimtan da kwakwalwan da kishin abun, tarshashin abun kan taso a cikin ramadana sama da kowane lokaci. Kisa aka ce wata dama ce, yadda ka san in an yi damina kaga lokaci ne na shuka ko, to yanzu ramadana lokaci ne na shukan irin tarbiyya zai kama. Lokaci ne na a dasa dashi, a dasa bindizugu, a dasa abin da ake dasawa zai kama, zai yi albarka. Aksara min gairihi min mawasibil birri, na daga ayyukan da'a. Kaga akwai lokutan aikin hajji, akwai lokutan kaza, akwai lokutan kaza, akwai lokutan kaza, amma ba irin ramadana. Wa mawatin du'a, akwai wuraren karɓan du'a'i, akwai a sauran wurare, amma ba irin lokutan karɓan ainihin du'a'in ramadana. Wa qiyamul laili, lokaci ne na qiyamul laili. Qiyamul lailin ramadana ya fi sauran qiyamul lailoli.
Wal istighfaru bil ashar, haka neman gafara da lokacin sahur, ma qad la yatawaffaru mithluhu, ba a samun cikakken irin sa fi sa'iril azmani a sauran zamunna. Yau ga ta nan kusan a ce maka 20 ya zare. Saura sha. Wal abun nasihu, uba mai hankali. In an ce maka annasu, kullum kalmar nasihu nan na rasa inda zan fito da ita, tana da irin wani ma'ana. Annasihu kila ni ban san rayuwar mu'amaloli da yawa ba, amma dai misali ne ka ce maka wani ya zo yana cewa gaskiya ina son in yi sana'a, gashi yanzu ba ni da jari, ga babbar sallah ta doso ne, ce ga miliyan 1 je ka sarrafa. Allah bashi in Allah ya kai mu layyan ta wuce, ka damin da miliyan 1 ɗin da ribar da ka samu mu raba biyu. To kaga wannan an ba shi dukiya yayi nasiha a kanta. Kaga a nan nasiha in mun tashi duk abin da zai zama alheri ga wannan dukiyar zaka yi shi. Yau da zaka je wajen ainihin kila ka je sayan ragunan nan, sai ka tadda nan ana sayar da masara buhu 50,000, kada abin gyara. Sai ka je ka tadda ita 40 40. Ka duba ka ga ita ce. Anya wannan ko gaske ne? Kai yo waya a gida ce tana nan, wani wurin ma ya kai 50 da kaza, wani wurin ma 50 da kaza. Malam, ba ka fasa awakin can ka ɗebo masaran nan? Ka jaddada idan na kawo ta kai za ka saya, ita na ma saya an gama, in turo ma kuɗin. To kaga yanzu misali ai kaga yana yi ne abin da dukiyar nan za ta ƙaru. To kaga duk uba yana son ɗansa ya albarka. Duk uba na son ɗansa ko ‘yarsa ko matarsa ta zama ta yi albarka. To shi ne mai annasihu. Duk wani uba mai nasiha wa ‘ya'yansa huwa allazi yastathmiru alfurasa, shine wanda zai haɓaka daman nan. Wa yadhkuru bi fadliha, wa yadhkuru bi fadliha, ya tunatar da darajar daman wa ‘ya'yayensa, zai tsaya tsayin daka ya ga ‘ya'yansa sun yi albarka. In ma bai tsaya ba shi mas'ul. Wal Ummul haniya, uwa mai tausayi. Duk uwa mai da'a wa mijinta, mai son ‘ya'yanta su yi albarka, wanda tana ji musu tsoron ƙarshensu. Hiya allati tushajji'u alal khairi. Ita ce ƙarke ƙarfafa gwiwa akan alkhairi. Ba a haɗa baki da ita ba, ba za su fita sallah ba. Yaya yara ce ai duk sun fita, ai duk sun fita. In kai surutu ji ka kanka. Wallahi in zo zo hidda ku. Ai tun da zuma na neme su ban gan su ba, sun wuce hala. Ka je masallacin baka tar da su ba. To ana an samu aksi. Amma uwa mai albarka tun ɗazu muke faɗa da su, gashi nan wane ya tafi ya dawo ma ya ce wai sai yayi ba haya tukuna. Wane ma gashi nan ya tafi sai yayi kaza ba. Gashi nan mai gida kaza kaza kaza. Ita ce wacce za ta taimake mijinta akan yadda za a tarbiyyantar da 'ya'yan nan su yi albarka tsakaninsu da mahaliccinsu, su yi albarka a duniyarsu da lahirarsu. In ko baka samu irin wannan mata ba, sai ce to Allah ya sauƙaƙe. Kila da can akwai abubuwan da muka yi wa Allah, yasa Allah ya haɗa mana irin waɗannan matan. Dole mu koma ga Allah, mu nemi Allah gafara nan da mu rabu da wannan duniyar mu samo bakin zaren. Tun da yanzu ba bakin zaren ma. Kaga gaje ka ɗauko ɗan kana fatsaye da shi. Abun ba da ne shi ce ta bakin mutane suka bi da shi ce kai abun da ake ba fa gidanka kada ake yi ba. Mu wa gidajen mu ana yi. Yaro ne ya ɗauko buta, ya ɗauko buta ce to wani ya tuso shi a gaba sai kai sallah yau. Da ya ɗauko butan da ya gan shi masa put ya shiga bayi. Ya je buta wurin ya ce shi. To idan ka zo ka samu shi da safiya za ka yi masa. Wannan ɗan da ba don an dakatar da tarbiyyan Khidir ba, ai wannan ɗa sai yanka. Kada ba za ka ce kuskure ne ba.
Da hankalinsa da wayonsa da lafiyarsa, ya san dukkan komai. Ka je bayi yayi ma dojin kawai, yayi kamar ya shiga bayi. Sai daga baya ka shiga ka kara ɗaya bayi, ka zo ƙofar bayi ga butan. Shi kuma yana sauri, ya za ka yi masa? Sai dai ka ɗaga hannu in ka gama kukanka ka ce, ya Allah, Allah tuba nake, ya yiwu dai akwai abun da na yi ba. Da ka haɗa ne da irin wannan ɗa mara rabo, wanda bai da rabo, bai san iji an kira addini. Matan nan ba ta da rabo, ba ta son a yi maganan addini. Tashin hankalin duniya a gare ta a ce ga zuwa masallaci. Murnarta ta duniya a ce ga buki, ga zuwa ta'aziyya, ga zuwa barka, ku je ku yi zumunci. Shikenan, wannan shine addini nasu. Amma alaƙarsu da Allah kusan fa a iya ce ba ta, amma ba ba ta ne gaba ɗaya ba, ta yi kaɗan. Wa idza waqa fi adhanil ba'd anna al abawain al mithaliyayn, a tunanin wasu daga cikin mutane, iyaye nagari, huma man yuwaffirani lil abna'i ma yahtajuna, su ne su ke tara wa ‘ya'yaye abin da ‘ya'yayen ke buƙata. Ba kusan tunaninmu ne duka haka ba. Abin da wasu suka ɗauka, waye uba na gari, wace ce uwa ta gari, su ne masu wadatar da ‘ya'yansu abin da suke buƙata. In ya ga ɗan ɗinki a yi masa irinsa, in ya ga takalmi a yi masa irinsa, in ya ga nau'in waya a karɓi waccan a kawo masa waccan, in ya ga nau'in kaza a yi masa kaza, zai je anguwa a ce ga kuɗin mota. Da kuma dai sauran kayan jin daɗi. Abinda mutane suka ɗauka wanda yake biya wa ‘ya'yayensa bukatunsu shine uba na gari. Go? Annal abawaini huma su ne man yuwaffirani lil abana'i, masu wadatawa ‘ya'ya ma yahtajuna. Wa yu'amiluna al abana'a bil husna, suke mu'amala da ‘ya'yaye da kyautatuwa, da kyautatawa. A sayo musu abin da suke so, a jiƙa musu abin da suke so. Fala shakka anna gafalatal aba, ko shakka babu rafkanan iyaye da uwaye an taujihi abana'ihim, daga fiskantar da ‘ya'yayensu, wa hathihim alal khairi fi hadhihi al-ayyam al-fadila, huwa naw'un min al-ghaflati la taliq. Ko kana da abokin yanzu kana zuwa wajen shi, ina suwa ne, ina suwa ne, zai ce ma an ɗan gaisa haka dai, ina suwa ce suna can ciki. Ai da mamansu ma, mamansu tana can, su wance su wance suna can. To mutane wanda zai haka ya faɗa, amma da dama an gafala da wannan, sai ni ma dai ban sani ba, a sani na dai suna zuwa. Shikenan sai ka amfani da zato suna zuwa, dan na tabbatar musu a gida su taso su taho. Yau ɗin nan in ka zo ka kaso, na ga muku ɗazu ko mutum ne yaro ne fa ana riƙe da shi fa. Sai ce to zai zai ba za ka aka ce to za ka ya. Kai yan oda ma suna aiki. Ina zuwa kawai da ya zuba ya kalle shi haka ya dan bashi ga kai sai ya je masa butan nan yayi kwana. Ka ce wa wannan yana masallaci? An ce ina wani ce to gaskiya ban sani. La'alla la'alla ba kai ban sani ba kawai. Don yanzu in ka ce nemo shi sai na shawarar nemo shi. Shin kuma Allah ya sa kana da irin wannan daman, ga ka ga su. Ga ka ga su. A gama cije-cijen, cije-cijen nan zai ɗaga maka hankali, ashe baka ci nasara ba. Duk karantarwa da kake baka ci nasara ba. Yanzu wannan abin da zaka auna da Allah zai karɓi ranka ya gama zuwa daga nan. Hey. Ka tuso su a gaba, ka ga sun shiga masallaci suna nafila, gaskiya kuma ta ka koma gefe ka fashe da kuka. Domin menene wannan yadda ka tuso su a gaba, ba biyo kafa suka yi ba, koro suka yi. In ka mutu shikenan. Gidanka an daina ɗan wannan abin da kake gani ana yi, an daina shi. An taujihi abana'ihim Wa hathihim ala alkhairi fi hadhihi al-ayyam al-fadila huwa naw'un min al-ghaflati ainihin la taliqu. Wa natijatuhu, sakamakon wannan ‘ya'ya in aka ba su haka, al-khasara. Za a yi asararsu. Ka ɗauka ga ƙaddara ka samu aljanna, kana cikin gidan aljanna, in kana ina wane, sai a ce ina wuta. Ina wance, ce tana wuta. Wanda ka can ma ba masa, in ka tambaya za a gaya maka. In baka tambaya ba ma ga kayan abun dubawa. Kana duniya ma an yi. Yanzu in kana son ka ga Kano kawai sai ka ɗauko Afirka. Kana ɗauko Afirka, ka ɗauko Najeriya. Ba ma sai ka rubuta musu ba, za ka ga kana bugawa sai ga birnin Kano. Sai ga garin tsakiyar birnin. Ka ɗauki birnin nan ka duba ka ga nuna maka kasuwar kaza, kasuwar kaza, ga gada kaza, ga menene kaza, ga menene kaza. A lokacin kana neman mutum, in a can ne abin ci gaban ya ce, kana neman wani sai ka ce maka eh, ina wuri kaza. Kana zuwa wurin ɗin sai a ɗauko maka wuri kaza, sunan shi kaza, yan laifi nau'i kaza ne, kana zuwa sai gashi cikin azaba. Yadda in kana neman mutum yau zaka nema ka kalla ka ga ɗan ka can. Oh, ga wance can, sana'ar ta kenan. Duk aikin da na yi ga inda ya ƙare. Sai dai lokacin take za a zo a ɗauke maka hankalinka. Sai ba irinka ba aikinka ba ne ba. Ba an cewa ɗan annabi Nuhu wa ina ta fama ɗana ɗana Allah ɗana, ya ce kai laysa min ahlika. Fa innahu amalun ghairu salih. Ɗan ka ɗan iska ne. Yakka yar iska ce. Ga ta can. Mata na to mun zauna tare mun ya ce ce na ai yar iska ce, ga ta can, ga yadda take zaune da kai, ga yadda take zaune da kai. Ta kaza ka ce fasuhuka. Har za ka yi magana da ita. Yanzu wance kaza ya aka yi kaza kaza, ce na ci amanan ka. Na ci amanan ka mai gida, ka yafe min, ce ba a nan ba. An gama yafewa. Nan take su kobe ta. Ai a lahira ake nema wannan. Da can kina ina yayin da ake sake kika ki. Na sanya abun duka rafke ta. Ba duniya ana ce miki ka aika da ke aka haɗa baki da kaza, da ke aka haɗa baki a kaza, da ke aka haɗa baki a kaza, da ke aka haɗa ce imana shiru. Kai kuma ka tsaya kai da fata sai ka yadda kuna hira da ita, kana nan kana nan. Ya yanzu abu maza waya wannan zaka mutum waya sai dai kai masa waya yana kallon ka. Yaya wane wane kaza kaza, ce wane kaza kaza, ce me ya same ka nan haka, na ga wani dan kwarza ne haka, ce shekaran jiya ne na faɗi tali ya yanke ni. Ina can bayan duniya me ba almanawi. To haka gobe kiyama za yi. Duk wannan turka-turkan da za a zauna ana ta tayi ana son ai kaza, wa'annan suna ce ba sai duk za ta kawo. Yanzu dai mutum kawai ka cije ka yi gaskiya. Saboda haka nan me yake da suna wannan idan natijatu zalika al-khasara. Ka duba ɗanka da kake so sai kaga za ka yi asararsa in bai bi Allah ba. Matakkan nan da kake so me sa ka kana aikace aikacen da kaga dama za ka rasa ta. In ba sa ba haɗa da kai. La fi duniya, ba wai duniya ba fa hasab, bal wa fi din. Za su yi asara a duniya. Ko duniya irin wa'annan ba sa albarka. Nawa mutane za ga sun gaji dukiya kafin a jima ta watsa ta zama kamar iska, kamar turare. Don ba ka sawa riga turare ka ce har na gobe. Gobe sai ka sake sawa. In ba haka ba kuma turaren ya haɗe da ɗoyi. Ya fara makaki. Fantabihu ya jama'a. Khas na cikin masallacin nan. Kuma faɗa kafa. Kafin al'amura su kwaɓi. Yanzu muna da dama. Fantabihu litarbiyati abana'ikum, wajen tarbiyyantar da 'ya'yanku maza. Wa banatikum, da 'ya'yanku mata, ala dawami, irin tarbiyya ta tutur. Za ka yi tarbiyyar nan ne hatta ya atiya kal yaqin. Ba wani zai yi ce to ko da mai magana na ga ta yi sauke ka, to yanzu malam ni na yi kaza yaki, na yi kaza yaki, na yi kaza sun yi, ni malam yanzu in na shiga gida ma mahaukaci aka ɗauke ni a cikin gida na ce ci gaba da yi.
Kai kaɗai ka yi wa Annabi Nuhu ma ka iyalansa suka ɗauke shi. Annabi Lutu haka matarsa ta ɗauke shi. Da sauran waɗanda suke ‘yan barandanta da ta tara a gidan. To haka lamarin yake wa banatikum ala dawami. Khusu shahra siyam, ga wata dama ta zo. Jama'a, ko keɓe wannan wata da muke ciki na azumi wajen kafawa, don akwai masu hankali da ta ina za mu fara. A fara yanzu. Khusu shahra siyami wal qiyami bi mazidin ainihin min al inaya, da ƙarin wani kulawa wal ihtimam. Fadhalika juz'un min wajibikum. Wannan fa juz'i ne na wajibin ku. Kun san dai fassaran wajibi ya zama Hausa, wajibi abun da idan baka yi shi ba sai an maka azaba. Ka san da sanin ka idan baka yi wannan aiki na tarbiyyantan wanda Allah ya ɗora maka tarbiyyantar da su ba, to ka tabbatar ko Allah zai maka azaba akan wajibi. Fi wiqayatihim minan nari, Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar wa quduha an-nas wal hijara. Wa fi salahihim, hakan nan za ku dage wajen ganin gyaruwansu, wajen ainihin ganin ‘ya'yan nan, matan nan sun gyaru. Wa taujihihim, da fiskantar da su, nafa'un ainihin lakum fil hayati. Ma'ana a tarbiyyantar da ‘ya'yan nan akwai alheri gare ku a wannan duniya. Duniya ma tukuna kafin aje lahira akwai alheri. Wahina tarhaluna ila daril akhirah, za ku sadu da alheri lokacin da tafiya lahira in ta zo. Fabnu Adam idza mata, dan adama in ya mutu, in qata amaluhu illa min thalathi, aikinsa kaf ya yanke sai uku. Ka dubi sammakon ka zuwa masallacin nan ya tsaya. Sammakon ka wajen kai kaza, ka gina kaza, ka gina kaza, ya tsaya. Taimako da kake wa bayan Allah duk ya tsaya. Ladan alheran da kake aikatawa su waye su waye duk sun tsaya. Illa min thalasin, sai uku. Wa minha alwaladu salihu yad'u lahu. Malamai ma tun da annabi dai ya riga ya ce uku ne, amma ba da haka malama na ce in ka dubi in ka samu waladun salihun kusan ka same su duka. Ba a waladun salihun sai ina da ilimin da ake amfani da shi. Ba a waladun salihun sai abin da ake karuwa da shi, sadaka jariya. Sadaqatun jariya, ilmun yuntafa'u bihi, aw waladun salihun. In ka samu waladun salihun, kaga dole yana da ilimi da ake amfani da shi, yana bayar da alherin da yake ɗorewa kullum. In ya aikata kaza dina za ce ka Allah ji kan wani, Allah ya gafarta wa wani. Ladanka kuma kafin mai du'a'i wannan ƙari ne can, Allah ya riga ya zurara ma kayanka a account ɗinka. To kaga hi isa aka fi mai dankali samun tarbiyya waladun aw bintu. Wa kam min mas'atin, baƙin ciki nawa za ka samu baƙin ciki da yawa, an taral aba wal ummahat, za ka ga uwaye da ubanni fi ayyami ramadana, a wannan watan na ramadana, ma'al qa'imina, ana sallah da su, ana ainihin sajada da su, da su ake raya masallaci. Amma in an je an dawo, mu a nan a biya na ce ‘ya'yansu kaga suna zuwa masallacin su kuma satan takalmi. Satan takalmi. Akwai wata rana nan muna ƙiyamun laili. Ana cikin ƙiyamun laili, kila ma ana cikin koke-koke, sai ga wata runduna ta hauro daga inda ta hauro ta yara. Da suka tashi sai wani na gefe na ji, a nan za mu samu kuɗin da za mu sai kayan sallah yau. Shikenan suka juya aka bar su, aka kewaye ta ko'ina. In suna takaman gudu akwai yaran da suka fi su gudu. Shikenan su sun gama ɗiba takalman da za su ɗiba, za su ɗaga ai aka kaka masu. To mallam mafi yawanci su duk da iyayensa cikin masallaci. Akwai iyayensa ciki. Tun da me ta kai ga hukuma.
Kaso ko aka danka hukuma, a ƙa'ida in an ce hannu ya san na gida za a samu haɗari. A riƙe shi gaba ɗaya. Hayi gaba ɗaya ne kawai. Ana riƙe su nan kafin a jima sai ga Alhaji ne. To wallahi ni ban ma san yaron ba. A lokacin da ake maganan haya haya an yi sata na ina masallaci. Ga ɗana a hannu. Wancan ma haka, wancan ma haka, wa'annan ma haka, duk mafiyancin duk 'yan masallacin ne. To ma ce a saki 'yan masallaci a bar sauran? Duk musulmai ne. Sai dai aka tafi kawai wauta ne na yara, wauta ne na yara. Saboda haka nan ku yi musu faɗa, ku yi musu faɗa. Kai ma tafi da naka gida, kai ma tafi da naka gida. Wani ko in ya tashi sai ya ce wa ɗansa, in an je gidan ya je maimakon yi masa faɗa ce kaga na ce ma ka yi daina wannan abu, ba ka yi ba an kala maka ba ballanta na kai. Me wannan? Ba tashji'i ne ba? Na gaya maka ka daina wannan abu ba ka yi ma ba an kala maka ballanta na. Ko yanzu shi ban bai yadda ba da za a yi zube ban ƙwarya ɗansa zai fita. To yau haka mutane suke, kaman ka ce ko a canza ne a canza usulubi kawai yaro a yi masa hukunci kawai. Duk da haka shi ma dai gashi nan. Don da muna samun tukka da warwara. Wa kam min mas'atin an tara al-aba wal ummahata fi ayyami ramadana ma al-qa'imina wallahi. Warraqi'ina was-sajidina wa abana'uhum fa yasrahuna wa yamrahu. Ya'yayensu na guje-guje. Wato sai ka ce a ce kasa da dama akwai wanda fa zai zo nan cikin mu nan ya zo da yaransa masallaci amma bai duba a ina suke. Bai duba a ina suke. Kamar a ce maka misali a ce maka Salisu kana da 'ya'ya manya-manya da sauransu, sai ka zo nan wurin ka zo ka yi zaman ka. Kaga masha Allah kai mutumin kirki ne, sa'a ne ba ai baka samu sahun farko ba, amma sahun farko kake hari. To ina 'ya'yanka? Ina Manu? Ina Anas? Ina wane ne? Ina wane ne? Ina wane ne? Ta suna can suna ƙwallo. Da kayan masallacin da komai suna ƙwallo. Da za a same su a bubbuge su misalin irin to mu dole ne yanzu yara in kana masa yaro dariya ke ce ka ji tsoron Allah, sai ka ga ya kwatanta yadda kai ka ji tsoron Allah. Sai inda ya tabbatar da ganin idon kan nan ba alama tausayi a wurinsu. To nan ne za ce kai haƙuri, kai haƙuri, wallahi ba zan sake ba, ba ni ba ne ba, wallahi ba ni ba ne ba, ga su can yaran sun fita da gudu, sun fita da gudu su, wallahi ba ni ba ne ba, wallahi tallahi ba ni ba ne ba. Wanda laifi akan laifi, mugu akan muganci, ko kai ba mugu ne ba ana taro ka ka fara wallahi tallahi ka tabbata mugu. Ga ƙarya take wai sun tsaye ga su can sun tsaye da sun fita can ba shi ne ba. Ƙarshen ta in ubansa na nan zai gangara zai ce ai ka san da shi a ciki da ya gudu shi ma ya ga baya ciki shi yasa ka ga shi bai gudu ba. Daga nan kila ya fara kai masa duka, na ce ka daina zama da mutanen banza, ai gashi irin ta nan sun ja maka. A yanzu fa ba dan shi a ciki. To jama'a, wallahi malam idan muka bar gaskiya an ce sai bata. Daga kin gaskiya sai bata. Kuma wallahi ba za mu ga alheri a wannan rayuwar ba, har gidajenmu ba mu ganin alheri. Ai ba alheri muke gani ba. Kai da ka a tauna kowa. Kowa yana ganin abin da ke gani. Wa abana'uhum yasrahuna wa yamrahuna. Ya za a ka kwanto wa mutane yayanka? Wa rubbama hasalat minhum al-adhiyatu lil musallin. Sau da dama sukan haifar da cutarwa masu sallah. Abu da sai wani lokaci an fito an ce ku tare ku tare, kai kana da dan ƙarfi bi ta can, kai ma bi ta nan, kai ma bi ta nan, a cafke yaron nan mai jifan mu. Muna nan fa yanzu ina muna abin nan muna huɗu nan ba abun mamaki ne ba in kai haka kai ka ji dutse ya lafe, kuma ba a samun wanda ya jefi dutse. Shi kenan zai ce nan wurin in za mu zauna nan wurin mun samu wani ya zauna can. Har abu bai mu da gidanmu. Waye zai shigo nan ba 'ya'yanmu ba? In dai ka ji dutse to wallahi na Kusa da kai ne jefe ka. Ba wani ne zo daga wani gari ko wata anguwa ko wani menene zo jefe ka ba, shine ba. Wa rubbama hasalat minhum al-adiyya lil musallin. Aw rubbama akafu, da dama ma sukan da ƙofa, wa akfatil banatu, mata su ma su da ƙofa ma'ahum ma'ala mushahadati ma la yahillu. A gidan ba haka ake ba, in aka sa wani fim ko wani zo da wani labari a wayan shi, ba haka ake taruwa ba yayye da kanne? Kaga ga yadda aka yi, ga yadda aka rikicin nan, ga yadda aka yi, ga yadda kaza, ga yadda kaza yi, ga ita waccan wacce ta yi dirama kaza ɗin nan, ga abin da ta yi, ga abin da shi ai namijin yayi, ga abin da aka yi, ana ta ja, ana ta faɗaɗawa, ana ta faɗaɗawa, ana kallo. An haɗu tsakanin maza da mata ana kallo, uba ko a jikinsa, uwa ko a jikinta, ai ya fi su fita kan titi. In ji su. Aw sama'i ma harrama Allah, ko sauraron abin da Allah ya haramta. Wa zamanu zamanu rahama, Ramadan zamani ne na rahama. Wal ayyamu fadila, kwanuka masu daraja ne. Wadda wato mustajaba, du'a'i ana karɓa. Wa man tadhakkara fa inna ma yatadhakkaru li nafsihi. Wanda ya tsaya ya tsaya ya tunanu game da wannan mas'ala, Allah ya taimake shi abin da ya wajaba gare shi, wallahi ya yi wa kansa ne. Kada ma ka zo ka ba da zaka ce ni na yi ɗauki mataki, ni na yi kaza, ce a kanka kai wa. Wa man asa'a fa alaiha. Ikhwatul iman, a gurguje yan uwa a musulunci, wa shaharu siyam, shi dai wannan wata na azumi shaharul muwasati, wata ne na taimako. Ala tarawna nasa ajma, ba kun ga al'umma gaba ɗaya ba, ganiyahum wa faqirahum, hatta zakarahum, mazansu da matansu, wa kabirahum da manyansu, yumsikuna anit ta'ami wash-sharabi. Dukkan mu nan azumi muke yanzu. Duk daɗin ruwa, duk kuɗinka yanzu ba za ka sha ruwa ba. Kana da ruwan, a'a ba ka da ruwan, sai ga ruwan kyauta ka ce to bari in sha tun da an jima ba zan samu ba. Dukkan mu nan da attajiri da talaka da mai matsayi da mara matsayi, dukkan mu nan yanzu azumi muke. Wasa'iral mubahati, mun kame daga duk wani abun da yake halal a gare mu. Ma a tawaffuriha, tare da cikakkun abubuwan nan gasu inda ƙaumin. Wasu mu yanzu yana da cikakken abin yin buɗe baki, amma an ka duba masallaci na ƙarshen ta akwai wanda bai da abin da zai buɗe baki da shi. Yana nan yana tangaririya, yana nan yana ta tunanin ya za a yi, amma ko ya samu yanzu bai ci ba. Inda ƙaumi wa nuduratiha, da ƙarancin abun ɗin a wurin wasu inda akharina. To kasancewar mu yanzu gaba ɗayan mu da talaka da attaji, ko attajiri da talaka, da mai mulki da wanda bai da mulki, ga wannan abu yanzu, wannan ba zai karkatar da mu ba, ba zai juya da mu. Afala yuhi zalika, wannan ba zai karantar da mu ba lil qadirina, ga waɗanda suke da iko, an imkanihim, suna da dama an yatanazalu an ba'd ma yamlikuna, su sadaukar da sashen abun da suka mallaka ila gairihim minal muhtajina. Dukkan muna jin abin da mutum ɗaya ke ji, abin da talaka ke ji shi muke jin sa. Ba dai mun yi sahur tare ba, ko da mai kai sahur yanzu ya watsa, kana jin yunwan da kake ji, dole yanzu kana jin kishin da kake ji yanzu. Yanzu wannan ba zai sa ka janye ka sakko daga wani abu na dukiyarka ka ɗauka ka ba wa bayin Allah, ka taimaka wa masu buƙata, tunda dai ka ji irin wuyan, ka ji irin kishin, ka ji irin menene. Wannan ɗin nan fa shine zai zo isame ka. Allah ya ɗanɗana ma shi don ka karyo ka yi sadaka, don ka karyo ka taimaki bayin Allah, don ka karyo ka samu kaza. Yanzu haka maganar da muke yi a yanzu, wani na daji a ɗaure. In kana azumi ce tashi ka koma rana. To ana shirye-shiryen kashe ka ne, kana ce a dama kawai harbe kaza. Suna nan, kai yanzu magariba kake jira, shi ku ba magariba.
Wanda ke ɗaure ba? A can wanda ke ɗaure, shin sawa'un yana ɗaure wurin hukuma ne ko yana ɗaure can daji ne hukumar daji ta ɗaure shi? Yana zaune gindin bishiya, rabi a rana, rabi a inuwa. Kai kana jira yanzu duk yunwar da kake jin Allah kai wa magariba ta kare shi. Akwai ruwanka, akwai rijiyar da kai bikin koyaushe sanyi yake da shi. In ka zo zaka ji ta garau bai sanyi. Amma shi ko wancan yanzu bai sani ba, kila in magariba ta yi ba a ji wata ƙwaƙƙwaran magana daga gidanku ba, to kai kuma za su aika ka lahira, ko kuma kawai a'a bari a yi ma dukan tsiya a yadda kai nan. Abu da za ka yi buɗe baki da shi kenan. Ce wannan ba zai samu jin ƙayin wa'innan bayin Allah ba. Mu ma inda yadda za a yi duka a samu yadda za a ceto mutanen nan da suke hannun wa'innan azzalumai. Suna cikin wani hali. Malam. Kai wannan Najeriya a yi magariba, a yi sallan magariba, a yi sallan isha, daga nan a shiga gida a kwanta. Kai kuma a yi sallan magariba, a yi sallan isha, shikenan lokacin za a yi tahajjudi a kan. Irin wani tahajjudi bai kamata in kira shi tahajjudi ba. Tunda sai bayan tara. Bayan tara ta yi za ka suna ta an toya ko ina mun shiga mun ji. Daga na ce to tashiwa ne. Yaya aka yi kaza, yaya aka yi cewa ne kana wasa da rayuwanka ba. Ka fa gaya masu fa ga lokaci ga lokaci kaza. Sai dai kana ta du'ao'i azkaru, ka culla su nan nan, ka culla su san gobe, ka aika su nan wuri kaza, suna maka wani kuma ka yi hankali fa ka dinga faɗin gaskiya. Idan muka gano ƙaryar da ka yi mana za ka raina kanka. Wallahi baggani kana tsoho. Tsoho nawa muka kashe? In mun ga dama ma mu karɓi kuɗin kuma mu kashe. Kuma ana yi. To ka ko yanzu kana lafiya lafiya, Allah ya rufa ma asiri, ka tsaya ka kalli waɗanda suke cikin buƙata ka rage wa wasu. Wadatar da mutane gaba ɗaya haka Allah ya bayinsa. Amma kai ma ka tashi ka sa kanka cikin masu taimako. Wannan ba ma taimakon kanka ba, ka sa ‘ya'yanka da matanka cikin masu jin ƙayin bayin Allah da suka shiga matsala. Ko ga wancan an ƙone garin, an warkata garin, an tarwatso su, sun shigo garuruwa ba su san kowa ba, kowa ma tsoron su yake ji. Daga gari kaza suke, to kila barayi ne. To ga na garin kuma a zaune. Afala yuhi zalika, wannan yunwa da kake yi yanzu bai baka wani sako ba, kai da kake da dama an yatanazalu su janye an ba'adi ma yamlikuna, ma'ana a sashin abin da suka mallaka su rabar da shi ila gairihi min al muhtajina, wa'inda suke da buƙata. Wannan shine sirrin Ramadana. Ka yi azumin nan don ka san akwai wuya a duniya, ka taimakawa waɗanda suke cikin matsatsi. Wala inna siyal mun'amuna aw gafalu. Majiya daɗi masu dukiya in sun manta ko sun shagala an hawa ijil muhtajina, daga bukatan waɗanda ake masu buƙata tiwal al'am. Wani magana da ake ba da labari fudulu ne amma kuma wa'azi ne. Sai wata ce wai wata yarinya ce ta ga wani na shan ruwa a famfo. Take ce la baba ga wani na shan ruwan fulawa. Baya jin tsoron ciwo. Suna su sai suwan wata ko fara-fara nan shi suke sha. Amma ga wani shi kuma yana murna ya samu ruwan famfo yana sha. Yau shi ne ke shan ruwan famfo, Allah ya gode masa. Ga masu abin amma ba su taimaka wa innan bayin Allah. To ya kamata in ma ka manta kai musulmi ya kamata watan azumi ya tunatar da kai. An hawa ijil mutajina tiwal al'am wa ma kana lahum an yansauhu. Ai bai yiwa ma mutum ya manta da yunwa, duk da dai yana mantawa. To ma ka ɗauka ya manta shi akwai wahala a duniya. Fa shahru siyami khairu mudhakkir. Tunda dai ba yafe wani mutum ba, in kana azumi ba zai yi in kana da kuɗi ka ce ga kuɗi a min azumi. Mutum wanda ya min azumi 1 miliyan 1 za ka ga masu azumi, sai dai Allah bai karɓa ba. Kai indan kai za ka yi azumin domin karantarwa ne, ka ɗanɗani abin da ake so ka ɗanɗana. La'alla ka tuna akwai Allah.
Allah ne ya halicci mutane mabambanta don sashe su taimaki sashi. Wa khairu da'in lissilati, wannan shine fiyayye azumi mai kira zuwa ga sadar da zumunci, wal qurba wal ihsan. Innal muwasata, taimakawa, tabadu fi shahr siyam, tana bayyana a fili a watan azumi, fi kathrati it'ami ta'am, wajen yawan ciyar da abinci, wa iftari sa'imi. Wa min mazahiril muwasati, daga cikin siffofin nan na taimakawa fi shahri Ramadan, qada'ud daini alal madinina, biyan bashi wa waɗanda ake bi bashi. Ana cewa suna cewa ta abinci ake yi, malam bashi bala'i ne, dukkan bala'i, duk mai mutunci yana gudun ana bin sa bashi. Tunda wanda mutumin da ake bin sa bashi kamamme ne, kamar bawa yake. In ma ka yafe masa, wa in ma ka biya masa can inda bashin ɗin yake. Waɗanda suka ci bashi nan ba da hauka ba. Kaga wanda je wajen gem aka ci bin kuɗinsa, sai kaga shi ya san abin da yi. Wanda je wajen caca, tun da cacan ne sai a canza mata suna ce gem suka yi kaza kaza, kai kuma baka san me gem ɗin ba. Wanda je ta wajen caca aka ci kuɗinsa, ai kaga wannan mutumin banza ne. Wanda ake bi bashi na Allah suna nan. Wa fakkur riqabi, haka yan tabayi alal gadimina. Kaga shine kusan magana da na faɗi a baya, mutanen nan da suka shiga ana cewa a kawo dubu kaza, a kawo dubu kaza, gashi nan, to la'alla da dama in aka kai akan samu a karɓo. Sai ka shiga cikin wannan gayyar na taimakawa yadda za a samu a hiddo da wance ko a fiddo da wani. Wa tafarijul qurbati lil mu'sirina, da yaye bakin ciki ga waɗanda ba su da shi, wanda suka shiga cikin matsatsi. Wa shahru siyam, watan nan na azumi, yuqawwi azaim haula'i, na ƙarfafa himman wa'annan wa ula'ika, liyahimu, don su kutsa, ala wujuhihim, fiskokin su, bahasan an ahlil khairi, ina masu alheri, masu taimaka musu, lisaddi hajatihim, irin su ne aka halatta wa san roƙa. Wa alal musirina, ya wajaba kuma akan attajirai, an tatiba nufusuhum, su kyautata rayukansu wajen bayarwa ɗin nan, bima ya juduna bihi, kada su bayar da bori, kar su bayar da manno, kada su bayar da wulakantawa. La tubtilu sadaqatikum bil manni li haula'i min sadaqatin mustahabba, fadlan an daf'ihim lizzakatil wajiba, ballantana an koma wajen bayar da zakkar wajibi. Wala daira, bi ma'ana ba laifi, min at-taharri, shi attajiri ya duba ya kintata inda yake zaton akwai talauci, wa dikkati wasu ali, da bincike wa ya dace ya taimaka masa don neman yadda Allah, wal ma'arifati, wala siyama fi ahli zakati wal mustahiqina laha. Maganan abubuwan asararu Ramadana suna da yawan gaske, sai kaga abun ma kaman ba a faɗi komai ba. Amma mutane abun da suke ɗauka cewar kawai azumi shine ka yi sahur, ka kula da lokacin sahur, ka ci baka ci abinci ba, ka kula lokacin shan ruwa, kada rana ta faɗi baka yi buɗe baki ba, kada rana ta faɗi baka ci dibino ba, kada menene, kada wane ne. Amma asararu siyamu ɗin babu su, su tafi haba a mansura. Wanda suka ɗauki wa'incan su ne azumi, ba abin da suka ƙara kansu in ban yunwa ba. Allah ta'ala ka ganar da mu kuma ka taimake mu mai aiki da abin da muka gane. Alhamdulillahi ala ihsani, والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وشهر رمضان فرصة للمواساة مع شعوب العالم الإسلامي.
تلك التي أثخنتها الجراح وعز فيها الطعام أو قل فيها الكساء. وكم هو مؤلم أن تندس الجمعيات اليهودية الكفرية أو الإرساليات النصرانية في ظل هذه الظروف، يعني الصعبة المهرجة للمسلمين، فتمدهم بالطعام والكساء أو توفر لهم الشراب أو الدواء، كل ذلك حتى تغزوهم بالأفكار وتقدم لهم المبادئ الكافرة وتصرفهم عن الإسلام الحق إلى الكفر. أوليس في غفلة المسلمين عن إخوانهم فرصة لنجاح مهمة هؤلاء الأبالسة الماكرين؟ اللهم بلى. أوليس جميعا نتحمل مسؤولية أي انحراف يقع نتيجة تراجعنا عن المساعدات الواجبة والتقدم غيرنا؟ أما ما يتضور جوعا أو يتقلب في قمم الجبال الباردة ولا يتوفر عنده ما يقيه شدة البرد، فتلك المسؤولية أخرى علينا يتحملها المسلمون بإزاء إخوانهم المسلمين. يا إخوة الإسلام، إذا توفرت لكم المعلومات عن حاجة هذه الشعوب المسلمة، وتوفرت لكم الأيدي والجمعيات الإسلامية والهيئات الموثوقة التي توصل هذه الصدقة إلى محتاجيها، فأي عذر لكم على الإهجام عن المساعدة؟ أولستم في شهر الصيام تتذكرون حاجة النفس إلى الطعام حين صومكم وقرقرة بطونكم، وتتذكرون حاجتها إلى الشراب حين يبس الشفاء وشدة العطش، فتسلون أنفسكم بقرب الإفطار وتوفره. فتذكروا إذا كان كذلك حاجة هؤلاء المحتاجين لا في رمضان فحسب. وتذكروا أن هؤلاء المنتظرون مدد السماء وإعانة المحسنين وأهل البر والوفاء. أولستم في فصول الشتاء تبحثون عن الفرش الوثيرة لتحتموا بها من لسع البرد القارس؟ فتذكروا من يشعرون بشعوركم ويحتاجون لحاجتكم أو أشد، لكنهم لا يملكون ما به يتدثرون وينتظرون العون ممن أفاء الله عليه وفتح عليه ما لم يفتح على غيره. شهر الصيام جدير بتذكيرنا بهذه المعاني وأكثر لمن تأمل وتدبر. أما الذي ينتهي تفكيرهم في الصيام عند الإمساك عند الفجر والإفطار عند تحقق الغروب دون إحساس بالحكمة والسر العظيم من وراء ذلك، فما فقه هؤلاء حكمة الصيام. وما بالله حاجة أن يدع المرء طعامه وشرابه دون أن يورثه ذلك التقوى تدعوه لفعل الخيرات وتنأى به عن المحرمات، وتهذب نفسه وترقق مشاعره وتخفف من حدة الشح أو البخل المصاحب للنفوس في غياب التقوى. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها يا مولانا أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها.